Tana gudanar da sana'a kuma an ɗauko abin duka da wasu abubuwan dai da ta ga an gudanar. Shi take ganin take buƙatar malam wai ya jan hankali.
To.
Amma dai tana yamawa da yadda suka gudanar da aikin.
Gaskiya ne. Na farko dai abin da Hizba wani aiki ne daga ayyukan addinin Musulunci. Tun daga Alkur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni da lalle a yi umarni da kyakkyawan aiki, a yi hani ga mu walta kun minkum ummatun yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a samu wata jama'a, kamar amru wujubin ne daga Allah, cewa lalle a samu wata jama'a da za su tsaya suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani ga mummunan aiki. Saboda wasu abubuwan dole sai da wa'azi, sai da shiryarwa, sai da jan hankali, dole ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wannan umarni, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya da kansa yake yi, ya yi wa'azi, ya shugabanci gwamnati, ya yi nasiha, ya jagoranci, ya yi sulhu, duk abin ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba, kuma ya zaburar da sahabbansa ma akan cewan su ma su ci gaba da yin irin wannan nasiha ga mutane, yin wa'azi ga mutane, jan hankali ga mutane. Duk wannan aiki ne daga ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda kuma ya tarbiyanci sahabbansa akai. Haka nan ma bayan tafiyar shi wannan abu ya ci gaba, musamman lokacin sai na Umaru da kansa yake biye, ya je nan ya leƙa nan, ya je nan ya duba nan, ya duba nan, ya duba nan. Al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar aiki ne na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma har gwamnatocin musulunci ma suka ga kyan abun, su ma suke kafa irin waɗannan, har abin ya zama ma hukuma cewan lalle a dinga yin wannan aiki na wa'azi, a dinga yin wannan aiki na nasiha, a dinga yin wannan aiki na shirya da mutane. Amma kamar yadda shi mai tambaya, ko mace ko namiji, yake magana cewan a ƙara jan hankalin su jami'an Hizba ɗin don ayyukan su dinga tafiya dangane da addinin Musulunci. Na ji daɗin wata wani jawabi da na ji shi shugaban Hizba ya yi, dama kuma shi malami ne, ya san abin da ya kamata ya faɗa, cewan irin maganar nan da Annabi Shu'aibu ya faɗa cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastadatu wa ma tawfiqi illa billah. Annabi Shu'aibu haka ya gaya mutanensa cewa abin nan da nake nufi, ni gyara nake so in kawo gwargwadon iko na, ba kuma ina cewa ku yi ni kai in ki ba, a da ni da ku duk mu gyaru gaba ke da, kuma da Allah na dogara. To shi maganar da shi shugaban Hizba ya ce gyara suke nufin kawo a cikin wannan aiki, ba mamaki su iya yin kuskure. Eh, ya ce ba mamaki su iya yin kuskure. Idan su ne suka yi, suna neman afu akan kuskurensu. Idan kuma jami'ansu ne suka yi kuskuren, to za su ja hankalinsu su nuna cewa abu kaza kuskure ne. To babu shakka wannan magana ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda yana da kyau kuma dama a jita daga bakin sa cewan babu shakka akwai kurakurai da suke iya faruwa a cikin irin wannan aiki. Shi ka'ida ta addini, duk wanda ya ce zai wa addini aiki, to lalle ya san addinin, lalle ya san addinin, kuma ya fara tsayawa akan addinin kafin ya kira wani. Kamar yadda Annabi Shu'aibu yake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ba so nake ni in zama daban da ku ba, ku ku je ku yi ni ban da ni, ko ku kar ku yi ni ban da ni, a'a, da ni da ku mu yi, da ni da ku mu bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayoyin da suka fara sauka a kansa a Alkur'ani, a kansa suka fara aiki, a kansa suka fara aiki, cewa shi Allah ya fara kira tukun yayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. In ka duba ya ayyuhal mudassir, duk maganganun da take akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara yi tukunna. Na farko dai a nan ina son su jami'an in ba su shawara, shugabannin, duk lokacin da jami'an su za su fita wani aiki, sanda za su fita, sunna ce ta manzala, haka yake. Idan manzala ya tuna runduna za ta yaki, yakan raka ta wajen gari. Idan ya raka ta wajen gari, a nan yakan tsaya ya ƙara gaya musu ya za su in sun je can. In sun je can, manzala hatta gwamnoni manzala yakan tsaye da su ce in ka je can kaza za ka ci, kaza za ka yi, ka kiyayi kaza, ka kiyayi kaza. Sai na Umaru yana yin wannan, ya tara kwamandojinsa ya ce bambancin sufa waɗanda za ku je ku yaƙa ɗin nan, za ku je ku same su ne a garinsu, za ku je ku same su ne cikin jama'arsu, za ku je ku same su sun fi ku yawa, za ku je ku same su sun fi ku tanadi na makamai, amma kuma ku kun fi su da abu ɗaya, ku kun fi su da cewa umarnin Allah kuke bi.
Saboda haka ku tsaya akan wannan, kar ku yadda ku saba wa Allah a cikin ayyukanku. In kuka saba wa Allah, to kun zama daidai da su, su ma dama saban Allah suka yi. To tunda kuka zama daidai da su cikin saban Allah, to su kuma sun hau kanku saboda sun fi ku yawa, kuma wajen su kuka je, kuma sun fi ku tanadi, saboda haka ba za ku yi nasara a kansu ba. Saboda haka ina jan hankali akan cewa duk lokacin da jami'an Hizba za su fita irin wannan aiki, to a tara su a gaya musu addini, in za a yi irin wannan ya addini ya tsara. Kada a sake su kowa ya je nuna kwanjinsa, kowa ya je ya nuna ƙarfinsa, kowa ya je ya nuna himmarsa, kowa ya je ya nuna kishinsa da girarsa. Ta iya yiwuwa ba haka musulunci yake so ba. Kuma sun sa riguna na musulunci, sun sa riguna na shari'a. Idan sun je sun yi abin nan, to ba su za a kalla ba, shari'a za a kalla. Cewa duk abin da suka yi addini ne, duk abin da suka yi shari'a ne, tunda su jami'ai ne na addini, jami'ai ne na shari'a. To in aka yi haka, shi kuma addini sai a koma maganar sai na Umaru cewa kun zama baku da bambanci da waɗanda kuka je wajen su. Saban Allah suke, kuma saban Allah kuke, kuma kun saba. Lalle wanda yake zai yi amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, lalle ya san ya shari'a ta ce ayi amr bil ma'ruf. Ya ka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa da ya ba da mai wa'azi, ya bashi matakai guda uku. Ya ce marra aminkum munkara. Marra'a ya ce man sami'a?
A'a.
Caye marra'a, wanda ya gani ana bata. Shari'a ba ta magana da abin da aka ɓoye. Shari'a ba ta taɓa binciken abin da mazala ya yi hani, Alƙur'ani ya yi hani binciken abin da aka ɓoye. Ba addini ba ne. Ku sani cewa bincike, kwakwale, leƙe, sai an gano wane laifi yake, ba addinin musulunci ba ne. Kar a sawa musulunci rigar da ba tashi ba. Ba addinin musulunci ba ne. Wala ta jassasu, wala ta jassasu. Allah categorically ya ce kar ku dinga bin diddigin junanku, kar ku dinga bin diddigin junanku sai kun ga babu mutumin fa da za a ce ya daga duwawunsa ba a ga kashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Me ake nufi da satara musliman? Ana ganin tsirara? Ba haka ake nufi ba. Ka sa mai riga? A'a, ka gan shi yana wani laifi ka lulluɓe shi, kar a ji a bakinka. Tunda manzo Allah wani ya gaya masa cewa ya ga wani yana zina, manzo Allah ya ce me ya hana baka rufe shi da mayafinka ba? Ma'ana me yasa zaka zo ka gaya mana ma? Ita shari'a da zara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yi umirna an nahkuma biz zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Mu abin da aka umarce mu mu yi wato hukunci akan abin da ya bayyana muka gan shi, amma duk abin da ya buya Allah shi ya san shi, ba ruwanmu da neman me aka buya. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga illar addini wanda bai san addini bai ce zai mai aiki, domin barna zai. Mu abin da ba ma so a shafawa shari'a ko a shafawa addini, wanda bai san addini bai dinga zancen abu kaza addini ne, bayan ko ba addini ba ne, ba shari'a ba ne. Gaskiyar magana ba daidai ba ne tsallaka gidan mutum don a gano me yake a cikin gidan. Ba daidai ba ne fasa kofan mutum don a gano me yake a cikin ɗakinsa. Ba shari'a ba ce wannan. Duk mutumin da ya kulle ɗakinsa, duk mutumin da ya kulle gidansa, ya gama da shari'a. Bayan da za a yi shari'a ta gabar na kuru-kuru ta ƙi yin abu. Shi sa manzo Allah ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Hukuma kenan. To a tsarin su kuma da aka kafa su ba masu hukunci ba ne. Lokacin sai na Umar dan Abdul Aziz yana jama'a sun shiga rudu, suna ta abubuwan da bai dace ba. Sai gwamnoni suka rubuto masa takarda cewa suna son ya ba su izini su tackling din wannan issue din, ma'ana su maganta wannan matsalolin da ƙarfin tsiya. Sai na Umar dan Abdulaziz sai ce ku yi musu tsari irin tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya da wanda Alqur'ani ya ce ai. Sai suka aiko masa gwamnonin suka ce in muka ce za mu yi musu wannan, to ba za su shiryu ba, za su gyaru ba. Manza sai Umar dan Abdulaziz shugaban kasa sai ya sake rubuta ya ce duk wanda Alqur'ani da sunna ba za su gyara shi ba, kada Allah ya sa ya gyaru. Ma'ana ya ki yadda ya ba gwamnoninsa umarni cewa a tsallake Alkur'ani da sunna a yi wani abu da ake ganin sai ta shine abin zai ce duk wanda Alkur'ani da sunna ba za su iya gyara shi ba, kada Allah ya gyara shi. Haka Umar dan Abdulaziz ya. Saboda haka ya kamata ya zama na ayyukansu wa'azi da nasiha su fi yawa, saboda wani abin illolin yanzu a ce wai a'a garin ka gyara barna dan ka yi barna kai ma ba komai. A wannan hankali za a faɗi wannan, wai dan ƙoƙarin yin ka gyara barna kai ba komai in ka yi barna kai.
Banna ce ka zo ka tadda ana yi, amma ba za ta gyaru ba sai ka yi banna. Kuma a ce eh, kai taka bannar ta halatta saboda ka gyara waccan bannan. Babu shari'ar da za ta faɗi wannan. Yanzu babu babban abin muni irin bayyana sabo. Shari'a ba ta son bayyana sabo, shelanta sabo. Yanzu wannan abin da aka bi diddigi aka gano a mutanen Kano, idan mutum 100 ne a mutanen Kano, to 99 ba su san ana yi ba. Amma ganowa yanzu ta sa akwai wanda bai san ana yi ba, ba an bayyana shi ba, ba an yi tallar shi ba. Akwai abubuwan da ana ɗaukar su a za. Akwai wani abu da na taɓa gani, ina fata za su yi mana afuwa, ba gyara mu ma ta Annabi Shu'aibu, in uridu illa al-islaha masadatu. Yaro na gani a irin social media ɗin nan, Hizba ta mai aski saboda tara su ma da an masa aski, sai na ji yaron yana cewa wallahi ba zan yi sallah ba har sai gashi na ya fito. Kaga fahimtarsa addinin musulunci ne mai haka, shi ba ruwansa magana yan Hizba, tunda dai ya san su wakilan addini ne. To shi kuma addini tunda yana son sallah, shi kuma ta nan zai rama. Ai kaga bai ce sai zage su ba, bai ce zai wulaƙanta, saboda shi ba wai su yake kallo ba, yana ganin suna wakilta addini ne, ma'ana addini ne mai wannan askin. To tunda addini ne mai wannan askin, shi wallahi ta inda zai rama ba, ya ce ya daina sallah har sai gashinsa ya fito. To yanzu wannan akan abin da in an tambaye shi, shi wanda ya askin nan, shin tara gashi nan haramun ne da zai jawo har a daina sallah? Haramun ne. Gaya ka ce ba al'adarmu ba ne. Gaya safa kenan ka ce ba al'adarmu ba ne. To ka jawo akan garin gira an tsoka na idanu. Saboda haka wasu abubuwan ana ɗaukar su very harsh da zafi, ƙarshe sai kuma a je a karye a kansu. Akwai abubuwan da nasiha, nasiha. Yanzu hukuncin nan da yawa wasu abin su sun faɗa, shugabanninsu na da da na yanzu ma sun faɗa cewa abubuwan nan da muke fa akwai suwa na suwa na su ba za mu iya musu ba, wanda ba kowa ba shi za mu iya wannan. To ina shari'a take da wannan? Ai abin da wa'azi shi zaka iya wa kowa, zaka iya wa kowa. To ka tsaya kan abin da zaka iya wa kowa. Amma laifi mutum biyu suna yi, ɗaya ba za ka iya dukan shi ba, ɗaya kai ta dukan shi. Shari'a ne wannan? Ba adalci ba ne. Shari'a kuma za ta yi da wannan ba. Ka ɗauki abin da za ka iya kuma shine daidai. Ka dinga nasiha, ka dinga wa'azi. Idan an gano cewa gidan nan ana wani abu ko unguwan nan ana wani abu, gidan nan akwai mai shi, unguwan nan akwai shugabanninta, hukuma za ta iya kiran mai gidan nan: me ke faruwa ne? Muna ganin kaza, muna ganin kaza, to ba mu yadda ba, kar mu ƙara ganin kaza a wajen nan, a kulle gidan nan ko kuma a sa mutane iri kaza a wajen nan. Shikenan, masu zuwa sai su da an kulle.
Ai mutanen mazauna guraren, na ji shi shugaban hukumar ya ce duk irin waɗannan sumame da operation da suke yi, mutanen gurin ne suke zuwa su kawo hukuma kuka ga abin da suke fama da shi, hukuma ta kama su ɗauki.
To ai abin da su mutane suna zuwa ne, abin da lauyoyi muke ce masa laymen, ba su san shari'a ba. Da suka zo wajen su, ai sun san shari'a, sun san meye nasu, meye ba nasu ba. Wani ɗauki za su kawo me ake a cikin gida ake eh. Saboda haka mu ba mu da haƙƙin da za mu shiga cikin gida. Sai su gaya musu haka. Addini muke wa aiki, addini kuma bai yadda mu shiga cikin gida ba, amma akwai hanyar da za mu bi mu hana. Sai abu wata hanya, sai dai jama'a su ga an kulle gidan. Amma addini bai yiwu kamar yadda sai na Umar ya ce, duk mutumin da Alkur'ani da hadisi ba za su gyara shi ba, kada Allah ya gyara shi. Bai yiwu ka aje Alkur'ani ka aje hadisi kuma su za ka yi wa aiki ka yi kewaye. Ba shari'a da ta ce saboda kana zaton ana baɗala a cikin gida ka tsallaka gidan ko ka karya ƙofar gidan. Haɓa sana. Yo ai ko a ta gaba gaba ta mu ta lauyoyi, ai sai ka karɓo waranti, sai da waranti, kuma an san wa ke iya ba da waranti a shiga gida. Ba mutumin da zai karya ma gida ya shiga sai da waranti. Sai an je an gaya wa alkali, sai alkali ya gamsu, sai hukuma ta gamsu da hujjoji masu ƙarfi, sai a ba da waranti a je gidan. To wa atul biyuta min abwabiha, kai ka karya wannan, ka zo mata min wara'iha, kai kuma daga ina ka samu wannan waranta? Akwai abubuwa mafahim yajibu an tusaha. Gaskiyar magana, muna yaba musu kishinsu ga addini da kishinsu da tarbiyya, ita ta jawo wannan. To amma har haka wannan ba zai ba su dama kuma su tsallake shari'a ba. Duk kishinka da addini da kishinka da shari'a ba zai baka dama ka tsallake shari'a kuma ka yi yadda kake so ba. Akwai abubuwa da yawa da suke buƙata a ba su shawarwari a kansu, wanda gaskiyar magana ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. Kaga kamar wancan yaron da na gaya ma ya ce ya ƙi yin sallah saboda an yanki an aske mai. Kaga ba ca zai zagi kwamanda ba.
Saboda baya ganin komanda ba ta zai zagi yan Hizba ba, saboda baya ganin shi gani yake musulunci ne mai. To tunda musulunci ne mai, bari sai ya rama. Musulunci ba yana son sallah ba, bari ba zai yi sallah ba. To kaga an yi bi babu, an yi bi babu akan abin da ko mustahabi bai kai ba, an rasa wajibi.
Aske kan.
Aske kan. To ai gaya saka ce al'adar mu ce mu Hausa. Yanzu ka kawo Balarabe ka ce bai aske ba. Kaga al'adar mu ce Hausawa kawai, akan al'adar mu sai ta tsaya a rasa sallah. Ai babban abin da yake wajibin wayannan malamai nasiha da wa'azi. Wallahi na ga wani mutum ana nuna shi, ina tan mutumin ko Malaysia ne, yana nan a social media, watakila ka gan shi. Ina san ko mu tsakanin Indonesia da mutum Malaysia, saboda yanayin sura shi dai kamar cana cana haka, amma dai musulmi ne, na fi dangana shi ga ƙasashen musulmi. Abin da na ga yayi, ya fita ya je gaban wata katuwar inda matan banza suke taruwa, ana zuwa ana ɗaukar su a mota. Ga su nan kowace ta yi shigar da ta ga dama. Ya je da zindume mai mota, duk ya ce yana son su duk su zo. Sun zaci kuɗi zai ba su, sun zaci kai harkar su. Ya ɗibi wajen guda bakwai, sai ya wuce da su wani makekin restaurant wanda su ba su iya zuwa ba. Ya ce kowa a zuwa mata abin da take so ta ci. Aka suka ci suka yi tatil. Ya zo ya zauna da su a reception, ya dinga musu nasiha, ya dinga musu nasiha. Kuma ya ce kowace nawa take samu a dare, ta faɗa. Ya ce gashi, duk ya raba musu. Ya ce amma fa wannan wulaƙanci ne a wajen ku, masu ɗaukar ku, ‘'ya'yansu, matansu suna can aikin tsaye. Ke baki taɓa karatu ba? Eh, na taɓa karatu. To ya aka yi ke baki taɓa? Ya dinga hira kai ƙarshe suna kuka yare yare. Ya je boutique, aka so riguna masu alfarma, duk ya babba su. Ya yi musu alƙawarin cewa zai nema musu aiki. Zai kafin ka ce mai wannan ya shirya su, kowace tana kuka yare yare ta bar wajen. Ina nasiha da ta wuce wannan? Kaga haka musulunci yake so. Kaga bai rufe su da duka ba, bai rufe su don wannan zuciya ce fa ta ɓaci, ba jiki ne ɓaci ba. To wannan abin da aka kana ganin zai gyara zuciya? Ba zai gyara zuciya ba, ba zai gyara zuciya ba. Ƙoƙarin da za ku dinga yi abin da zai gyara zukata, ba abin da zai gyara jiki ba. Idan Allah ya tsinkaye cewa ba fa harkarsa kuke ba, ku da wa'annan da kuka kamo din duk bai da bambanci, ba ku da bambanci. Amma in Allah ya nufi, wato ya fahimci shi ake so a yi aiki, to sai Allah ya dora ku akan abin da yake daidai. Amma babu shakka akwai buƙatar, ina ƙara kira su shugabannin, tunda su malamai ne, to duk ran da za a fita irin wannan, a tsaye da su, a tunasar da su meye shari'a ta ce akan irin wannan, ya za a yi. Kuma duk sanda mutanen unguwa suka kawo ƙara, a unguwanmu ana kaza, a unguwanmu ana kaza, wannan ba zai sa shi kenan a ce to mu je mu gani ba. A'a, su nasu ilimin suka faɗa, ku kuma da naku ilimin, malamai ne ku, masana shari'a ne ku, sai ku bi abin kuma da gwargwadon yadda shari'a ta tsara muku. Ku je ku tabbatar ana yin wannan abu. Idan ana yi, ai gida ne da me shi, a kira mai gidan. Gidan me kake so aka ba haya, me kake kaza kaza kaza. Kuma ala ayi halin ma, babu wata gwamnati tun da aka fara musulunci, babu wata gwamnati da aka ce ita ta ɗaga hannu a zamaninta a ɓoye ba a saban Allah. Ko zamanin sai na Umaru ana shan giya, ana lalata, ana yin cikin shege. Ko zamanin sai na Umaru a jefar da yaro ma akan titi, duk zamanin sai na Umaru an yi wannan. Babu wata gwamnati saboda ƙarfin da ta ce ita ta hana sabo a waje da ɓoye. Amma ƙarfin gwamnati yana iya sa ba za ka bayyana sabo a waje ba, shi ma iya gwargwadon abin da za ta iya. Domin bin diddigin sai ka gano mai saban, kai ma a lokacin da kake bin cikin saban kake, to ya za ka taka naka ka hango na wani? Sanda kai lallaba, ka lallaba, ka lallaba, ka je ka karya ƙofa, haba, ka karya ƙofa, ka fada ɗaki ba sallama, ba neman izini, babu waranti, ka cacimo. Kuma ni dai a ban ji ba an ce an tadda wasu turmi da taɓarya. Ko kai kaji?
Ni ban samu labarin ba.
Da aka shiga an to tiya wiwi nawa aka fito da ita? Eh, kaji? To katan ɗin giya nawa aka fito da shi daga gidan? Haba jama'a, haba jama'a, mujarradin cakuɗo maza da mata, to a cikin can ba a yi. Yana da kyau kamar yadda shi ya nema a dinga jan haka. Ni abin da na yarda da su, musamman shi shugaban, masanin shari'a ne kuma masanin duk abin da ya kamata ne. Kuma na ji daɗin maganar da ya na cewa babu mamaki a iya samun kurakurai wajen yin aiki. To da Allah da Annabi ina nasiha akai, duk sanda za a fita irin wannan, to a zaunar da su, a gaya musu shari'a, don kafirai idan sun ji, da wanda ba san addini ba, su san musulunci tsare-tsarensa suna da kyau.
Su rigan musulunci ce wannan uniform ɗin nasu, ba irin na 'yan sanda ba ne. Uniform ne kamar alkyabba na musulunci ne a jikinsu, kuma duk abin da suka yi ana ganin musulunci ne. To da Allah su yi wa musulunci da shari'a musulunci kyakkyawan wakilci, amma kada su tafi a wakilan musulmi kuma su abu san ransu, kuma a zo ana zargin musulunci kamar yadda wannan yaron ya ce ya daina sallah.
A dai jiya ina jin akwai gabar da shi shugaban wancan hukuma ya gayyato 'yan TikTok masu kalamai waɗanda suka saba da addini da kuma bayyana tsiraici musamman a kafafen social media. An yi musu wa'azi da yawa, sun ji daɗi, sun kuma ya kuma yi musu tagomashin cewa idan suna buƙatar wannan aure na 'yan gata, idan akwai wanda suke da manema a cikinsu, su zo su gabatar da kansu domin hukuma ta aurar da su. Me za ka ce a game da wannan?
Wannan kaga abu ne mai kyau. Ai shine abin da musulunci ya ce ai. An marra aminkum munkaran din, an gansu, an ji zancensu, an ga surar da suke bayyanawa. Hukumar Hizba ta ce ku zo, haba, kuna 'ya'yan musulmi, kuna manya, kuna da mutunci, ga ku wasu ma da iliminsu, me yasa za ku dinga kaza? Me yasa ga munin abu, ga kaza, ga kaza? Wannan shine kyakkyawan abu, shine kuma aikin hukumar Hizba. Wannan abu haka ya kamata a yi. Da kamata mafi yawancin wa'ancan da aka kama wasu ɗalibai ne,
Wasu ma duk
a gano 'yan magwaci makaranta ne. Hukumar Hizba ta nemi hukumar makaranta ba ta dama rana ɗaya ta shirya musu lacca. Muna da labarin akwai cikin su wanda suke yin kaza, ga illarsa, ga illarsa, bai dace ba. Me amfanin zuwa wuri kaza? Akwai masu zuwa waje kaza, duka duk ana a yi shagube, a yi nuni, a yi ishara. Wa'azi shi ne zai gyara mutum. Kullum abin da musulunci yake so, ya za a yi a gyaru, ba wai ya za a yi a tirsasa ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce saddidu wa qaribu, ku ɗore mutane akan hanya, ku kusantar da su zuwa ga rahama Allah. Ba musulunci baya buƙatar ƙarfi a cikin shiryawa, bai da buƙatar, domin ƙarfi bai iya shiryar da mutum. Ƙarfi, amma nasiha da jan hankali da wa'azi su ne za su iya gyara mutum. Ka nuna mutum aibin abin da yake a kansa, wannan shi ne abin da ya kamata a ce an yi. Amma kaga wannan bankarawar da ƙarfin da shokin ɗin da wane ne wane ne, kawai mutum zai yadda kafi ƙarfinsa ne ya kuka ya share, kana sakin sai je gama harkarsa. To kai me kai kenan? Saboda haka yana da kyau duk wanda zai wa shari'a aiki to ya san me shari'a ta ce a yi a wajen. Amma himma da gira da kishi haka kawai kuma zai baka dama ka je ka yanda kake so, kuma duk da haka a ce shari'a ce, a'a, ba shari'a ba ce. Idan za ka yi wa musulunci aiki, to za hakamtum bainan nasi, haka Allah ya ce, iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za ku yi hukunci wa mutane, ku yi da adalci. Wannan a tada shi, kana ta rubda shi, kana ta dukansa, laifin da ya wancan ma yana iya, ka ce wancan ya fi ƙarfinka, shi wannan saboda ya fi ƙarfinka ba kake dukansa. Ya sunan hukuncinka? Ya sunan hukuncinka? Nan wannan ka je ka fasa mai kyaure, ka fasa mai gilashi, ka fasa mai gida, ka shiga abin da yake ga wani can shi ma ya tare yana yi a gidan shi, gidan ba za ka ta ƙofa gidan ma ba za ka iya wucewa ba. Me yasa wancan ya fi ƙarfinka, wannan kuma ka fi ƙarfin shi? Haba, kuma duk dai addini ne. Abin da ba zai yi ba ai sai a bashi mana. Ba a ƙasar Saudiya muke ba. In ko Saudiya ma yanzu rawa ake. To in a Saudiya muke shikenan ku abin, amma ba fa yanda za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da ya fara samun Banu Isra'ila, abin da ya fara samun Banu Isra'ila na halaka, idan babban mutum yayi abu su ƙyale shi, idan ƙarami yayi su hukunta shi. Manzo Allah ya ce musiba ta farko da ta samu Banu Isra'ila, manyan mutane in suka yi laifi sai a ƙyale su, ƙanana in suka yi laifi sai a hukunta shi. To ni addini na ya ce wallahi Fadima dai kun ganta diyata, yau in ta sai ta sata zan yanke hannunta. To ba gwanda ka dawo ka koma wa'azi ba kawai? Shine abin da aka ban mana, nasiha da wa'azi. Kamar yadda ka faɗa cewa an kira 'yan TikTok ɗin nan, an musu nasiha, an musu wa'azi, shine iya abin da zaka iya yi. Duk abin da ya wuce nan ba za ka iya ba. TikTok ɗin nan daga Saudiya, daga America ma an yi shi za ka gan shi a Kano.
To in ka hana na Kano, za ka hana na Saudiya, kuma za a gan shi a Kano. Saboda haka ba za ka iya hanawa ba, amma nasiha in kai wa'azi, to na American ma sai ya ji kuma ya wa'aztu. Amma shari'ar musulunci ba ta da tasuwana daban, tasuwana daban. Shari'ar musulunci ba ta da wannan. Abinda duk ba zai yi duba, tun da wancan ya fi ƙarfinka, wannan kuma ka fi ƙarfin shi, to iman nasiha, tun da dai ba ɗanka ba ne. Saboda haka abin da ya kamata yanzu a mai da hankali a kansa nasiha da wa'azi. Zancen maza su dai mata su daina haɗuwa da maza ko su daina zuwa inda maza suke, ba mai ƙarfin da zai hana haka. Sai dai ka samu rarrauna dan kafi ƙarfinsa, ka turmushe shi, ka doke shi, kuma zai yadda cewan kai mai haka ne dan ka san kafi ƙarfinsa, amma kai wa wani mana. To in har ya gano haka, zai gane cewa abun ba adalci ba ne. To tunda ku ba adalci ba ne, ba zai daina ba. Wannan abun ba zai hana ba, sai dai kawai in sun gano nan a koma nan, in sun gano nan a koma nan. Amma in wa'azi ne da nasiha, to sai a daina gabaki ɗaya. Amma duk wanda ya da zalunta sakai dan kafi ƙarfin shi, to abin da duk kake so ya daina, kawai a gaban ka ne ba zai ba, amma kana kau da kai zai yi. Shikenan kawai. Kawai za su yadda cewa a'a, fin ƙarfin su akai, fin ƙarfin su akai. Tunda an fi ƙarfin su, shikenan. Amma fa da an sake su, za su koma kan harkar su. Amma inda nasiha ce fa da wa'azi, mutum yana gidan shi ma sai ya tuna ba zai yi ba. Amma ba yanda za a yi ra'ifi ya abu, ka rufe shi da duka, ka karfa ya yi abu, kuma ka ce masa ranka ya daɗe, kuma ka ce addini kake wa aiki. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.